بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alƙiyama, kar a manta da subscribe na wannan tasha domin ku dinga saduwa kai tsaye da dukkan abin da muka ɗora da zarar mun ɗora. Za mu ɗora muhadara program majalisi mai taken "Ta yaya za ka iya rubuta Alƙur'ani", majalisi na biyu. To, kamar yadda mai karatun Alƙur'ani ya sani cewa, ko muna so mai karatun Alƙur'ani ya san cewa annama kala biyu ce a cikin Alƙur'ani. Annama kala biyu ce. Akwai anna daban ta ja tunga, sai ma daban ta ja tunga. An tsinke anna daga jikin ma. Akwai kuma anna da take haɗe da ma, annama a gora ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a haɗe a camme. To ka sani ana yanke anna daga jikin ma a wuri biyu rak cikin Alƙur'ani ba saɓani. Wayannan wurare guda biyu su ne faɗin Maula subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai albarka:
وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Wa anna ma, in ka duba cikin Suratul Hajji wannan ayat take, haka za ka samu. Na biyu shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala:
وأن ما يدعون من دونه الباطل.
Cikin Suratul Luqman. In ka duba haka za ka samu, shi ma anna ne da yake daban, sai ma daban. Haka ne? Amma duk annama ɗin da ba biyun nan ba, mai karatu, mai koyar rubutun Alƙur'ani, mai satu ko mai son yin satu, ka sani haɗaɗɗu ne kawai. Anna a jikin ma take a gora ɗaya daga ba biyun nan ba. Kamar misali irin su fa'alamu annama ala rasulina albalagul mubin cikin Suratul Ma'ida, ko? Za ka samu wannan haɗaɗɗe ne. Haka ne? To, wannan shine gaskiyar zance. To sai dai an yi saɓani a cikin wani annama guda ɗaya na cikin suratu ina kenan? Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa'alamu annama ghanimtum min shay'in, cikin Suratul Anfal. Amma me, ka kwantar da hankalinka, kada ka rikice, yana cikin dai haɗaɗɗun. Abinda aka yi matsaya kansa kawai a ci gaba da haɗawa. In ka duba Alƙur'ani haka za ka samu. A haɗe yake, a haɗe yake. Amma in ka ga an yanka a wani Alƙur'anin, kakka ce kuskure ne, akwai magana da ta ce yankawa za a yi, amma an rinjayi waɗanda suka ce yanka wannan gurin za a yi na cikin Suratul Anfal, wa'alamu anna ma ganimtum, anna ma ya zama anna daban ma daban. An rinjaye su gaske zance. Don haka Alƙur'anai, kathirul masahif ko aktharul masahif, za ka gani duka daddatsawa ake a daidai wurin. Afwan, za ka ga haɗewa ake, afwan, za ka ga haɗewa ake yi. Abinda nake so in ce kenan. Ana haɗa tsakanin anna da ma a mafi yawan Alƙur'ani. Ko da kaka ga an yanka, to akwai magana da ta ce a iya yankawa, amma dai ba akan yankawa ake ba, akan wasli ake. Sannan ana yanka haithu daga jikin ma, ai haithu daban, sannan ai ma daban, a wuri biyu rak cikin Alƙur'ani. Babu na uku. Wuraren nan guda biyu su ne kamar haka: faɗin Allah subhanahu wa ta'ala,
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Wa haithu daban, ma daban, kada ka canme su. Na biyun wanne ne? Faɗin Maula subhanahu wa ta'ala,
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة. Dukka biyun nan da aka faɗa yanzu a cikin Suratul Baqara suke.
Da fatan ana fahimta. Sannan kuma ana yanka kullu daga jikin ma, kullu ta zama daban, ma ta zama daban, ko ne na cin gashin kanshi, kullu daban ma daban. Ana yanka su a wurare guda uku cikin Alkur'ani, babu saɓani. Wa'annan wurare guda uku wa'inne ne? Su ne kamar haka. Faɗin Allah subhanahu wata'ala na farko:
وآتاكم من كل ما سألتموه.
Wa atakum min kulli, kulli daban ma daban, kakkace zaka sa kulli ma a haɗe. An fahimta ko? Wannan yana cikin suratu Ibrahim alaihi salam. Na biyu, faɗin Maula subhanahu wata'ala:
كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها.
Kulla ma, kulla daban ma daban, cikin suratu An-Nisa. Na uku wanne ne? Faɗin Maula subhanahu wata'ala:
كلما جاء أمة رسولها كذبوه. كلما جاء أمة رسولها كذبوه.
Cikin suratul Mu'minun wannan aya take, qad aflaha almu'minun. Amma duk abin da ba wa'annan da ka ji ba, ka sani a cikin Alkur'ani haɗe shi ake yi, kamar irin su kullama ulqiya fiha fawjun, zaka samu haɗaɗɗe ne wannan. Lam haɗe yake da mimun ko? Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum cikin suratul Mulki, da faɗin Allah subhanahu wataala kullama ruziqu minha min thamara cikin Baqara ko? Allah ya mana muwafaka, da fatan ana fahimta. Sannan ana yanka bi'isa daga jikin ma, bi'isa ta zama ta ja tungarta daban, ma daban, bi'isa ma, bi'isa ma a cikin dukkan wuraren Alkur'ani kakaf ana yayyanka su, amma banda wuri uku. Wa'annan wurare guda uku can me su ake, bi'isa ma a haɗe take a gora ɗaya, a kara ɗaya, a can me suke a dunkule. Wa'annan wurare ne? Faɗin Allah subhanahu wata'ala:
بئس ما اشتروا به أنفسهم.
Suratul Baqara ko? Haka ne? Sai kuma
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Na biyun suratul Baqara, na biyun da na farkon da na biyun kaga haka suke. Sai kuma na uku wanda shi kuma ya fita Baqara ya fada cikin suratu Al'araf ne nake ga ko A'raf ce. Faɗin Maula subhanahu wata'ala:
بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم.
Wa alqal alwah. To wannan bi'isa ma din na Araf ka sani shi ma haka yake a can me irin biyun nan da muka ambata na Baqara. Da fatan an fahimta. Sannan ana yanka fi ta zama daban, a yanke ta daga jikin ma, saboda dai ka san fi ma cikin Qur'ani rututu ne. In aka canme su gaba ɗaya sun haru kusan 30 da wani abu ko kusa da haka. To wata a haɗe, wata a yanke, duk da dai bana da yaƙinin yawan su gaba ɗaya fi ma ɗin ba su zo min yanzu a ka ba, amma dai suna da ɗan dama. Wasu sun yanka fi ɗin, wasu kuma sun haɗe. To za mu baka wa inda suke a yanke, ka tantance su. In ka tantance su ka wuce wurin, duk inda ka gansu za ka yanka. Duk wanda ya haɗa za ka ce yanka, duk inda ka zo rubutu za ka yanka, saboda ka koya ka gane. Ana yanka fi daga jikin ma, ai fa'un ai ya'un, ai ya'ara kenan ko? Sai kuma a zo ai mimun da alif a haɗe a wuri 11 cikin Alkur'ani. Ga na farko, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala:
فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Na biyun Bakara kenan, domin na farkon shi akasin wannan ne, shi haɗe yake. A fahimci wannan.
Sai kuma na nawa? Sai na biyu.
فيما آتاكم. فيما آتاكم.
A cikin Suratul Ma'ida. Haka ne? Da An'am. Wanne kenan?
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما.
قل لا أجد فيما cikin Suratul An'am, shi ma yankake ne. Sai na gaba, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala,
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Wahum fi daban, ma daban, cikin Suratul Anbiya. Sai kuma na gaba,
فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Cikin Suratul Nur. Sai kuma faɗin Maula subhanahu wa ta'ala,
أتتركون فيما هاهنا آمنين.
Atutrakuna fi ma hahuna aminin, cikin Suratul Shu'ara. Sai faɗin Maula subhanahu wa ta'ala,
فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء.
Cikin Suratul Rum. Sai kuma faɗin Maula subhanahu wa ta'ala,
فيما هم فيه يختلفون. فيما كانوا فيه يختلفون.
Biyun nan da ban faɗi inda na farko yake ba da na biyun da na faɗa, duka a sura ɗaya ne, cikin Suratul Zumar. Ma'ana fi ma hum fihi yakhtalifun Zumar, ma'ana tanzilul kitab, da na gabansa fi ma kanu fihi yakhtalifun kenan. Duka biyun nan suna cikin Suratul Zumar, tanzil. Sai na ƙarshe, na 11 kenan, faɗin Maula subhanahu wa ta'ala,
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم في ما لا تعلمون.
Fi ɗin nan daban yake, haka ne? Ma la ta'lamun ma daban, yana cikin Suratul Waqi'a. Amma duk abin da ba wannan 11 da ka ji ba ka sani, inda a cikin Alkur'ani ne, to wannan fi ma ɗin haɗaɗɗe ne kawai, ba ka da shakku in ka san wa'innan. Kar ka ji tsoro, kawai haɗe shi, zana shi a gora ɗaya, kamar irin faɗin Maula subhanahu wataala cikin Bakara, fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, na farko a Bakara, ko irin su fi ma akhadhtum azabun azim cikin Suratul Anfal. Da fatan Maula subhanahu wataala ya mana muwafaqa, ya ganar da mu, ya ganar da al'umma a dalilin mu, ya sanya abin da muka koya ya zama sadaqatul jariya, albarkacin ma'aikin Allah. Allah ya sanya mu cikin ahlullah, ahlul Qur'an wa khassatu. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وعدنا بالآيات والذكر الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Kar a manta da subscribe. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.